Aka cire ka ba wanda ya bi ka, ba wanda abin nan. Aka kai ka gari. Salamatu, wallahi tallahi ina ganin tsinki da Allah. Gwamna ya bani mamaki. Aka ɗauki sarki, aka tafi Abuja aka sauka. Da aka sauka Abuja aka tafi Nasarawa. Dare yayi. Sai wanda suka tafi wanda za su yi mai escort, kinga sai an haɗa shi da hukuma domin kan wani abu ya same shi. Suka ce sun sauka Abuja amma ga su a Nasara yanzu. Kuma hanyar garin da nisa inda za a kai shi loko. Gwamna ya ce to ku tsaya a nan kar ku tafi. Ya ɗau waya buga gwamnan Nasarawa, ya ce ina neman wata alfarma a gare ka. A gabanmu gani ga deputy gwamna, ga Murtala Garo, ga Murtala Garo a wurin, ga SSG, ga SSG, ga speaker na da Ririm, ga shi a zaune a wani ɗaki ne a cikin ofishin gwamna, wani ɗaki ga gwamna ya buga masa, ya ce ina roƙon wata alfarma, dare ya yi za a tafi da sarki, ga hanyar nan ba ta da kyau, ya ji gwamna, ga nisa, ga dare, ga 'yan ta'adda a hanya, ga masu tace mutane, ina roƙon alfarma don Allah ka sauƙi sarki a lodge ɗinku na government house, ya kwana a nan, in ya so gobe su shige. Sai gwamna ya ce to shikenan, bara mu haka. Muna jira sai gwamna ya bugo waya, gwamnan Nasarawa. Sai ce ranka ya daɗe, wallahi sai riga sun tafi, kuma mun buga waya, mun buga waya, hanyar babu sabis yadda za a same su dawo, amma kar ka damu, akwai tsaro da sojoji da 'yan sanda da kowa, an yi tawaga, mu ma daga nan an ƙara tsaro an tafi da shi. Ranka dai, amma mun buga ba same shi ba. Gwamna bai ji daɗi ba, ya ba a ransa. Kin san ita tafiyar loko, mutane sun ɗauka gwamna ne ya tura shi loko.
A to waye tura shi lokacin, ba ku ba ne?
Dokar su ce ta sarauta in aka cire.
Ai hama mai girma SA.
Da Allah ki tsaya Salamatu.
Dokar sarauta ta tura shi loko?
A'a, to ai ba gwamna ba ne.
To.
Ai abin da duk wanda ya gama sarki zai iya tafiya. Abin da gwamna yake da izini shine a jiharsa kuma ya ce ya yafe ya dawo, ko ya dawo da shi wani wuri, amma ba jihar ba. Su ne dokar ce ta sarakuna. Amma inda nake gaya miki, sarki da to na yi tsokanar Allah yi bai kamata ya tuba domin Allah mai gafara. Ki duba girman sarauta irin ta Kano, ki duba girma irin na Sunusi, ya gwamnan banki yayi, ga dukiya, ga dala, ga komai, ga mukami. Amma wallahi saboda Allah ya nuna masa, na gaya masa ni da shi, kar ka ce kai sarki ne kai kadai, Allah shi kadai ne wahidul qahhar. Karka ce a maida ka sarki ɗaya, kar Allah ya fushi da kai ya ce kana neman riga irin tasa. Allah da ya tashi nuna kalmar nan ba ta da kyau da yake zama, sai da Allah ya nuna mai aya, ya tura Sunusi wannan garin don ya ga aya. Shi yasa ma sabit din ina jin ya ɗauki Sunusi duk girman sarautarsa, da kansu yan Kwankwasiya suna rubuta don aji tausayin sarkin. Ni koma a aya na ɗauki abin. Yana sauka gidan limami, ba ma sarki ba na garin, sai yake roƙon a bashi, yake ce akwai ruwa da shayi. Kamar sarki kwana ɗaya ka roƙi shayi da ruwa, wannan ba aya ba ce da ya kamata a dawo ga Allah? Allah ya nuna ma iko, ya sauke daga da sarautar, ka tafi neman ruwa da za ka sha da shayi, ka yi azumi ka ce a baka. Wannan ya kamata a ji tsoron Allah kan wannan. Sannan kuma da ya je inda ya kwanta, da kansa sarkin ya faɗa, ya ce wurin babu kyau, ga Allah ya tura wasu irin bayinsa suka hana shi bacci, wato su ne sauro. Ya tura sauraye suka hana sarki bacci, saboda sarki ya nemi cewa sai ya zama shi ɗaya. Lamaruz da ya irin wannan sauro kwa ɗaya aka tura mai hanci, shi halaka shi mai. Don haka kar ka a riƙe mai rigar Allah. Duk da irin wannan abin da Sunusi ya faɗa, dubu maganganu da bai tafi kotu ba.
Waye tafi kotu?
Sunusin.
To.
Bai tafi ba. Kai da kace Allah ne mai bayarwa ya cire waye.
Ai kotun da tafi cewa an zalunce shi, an hana shi ya fito, kun masa da baibayi, kun masa ɗauri, kun masa waye, akan haka ya tafi.
Da za a ce sarautar ka ka koma, ba zai koma ba?
Ai ya ce ba su yi kalubalance kuɗi da sai ya koma.
Da babu ba.
Ko yanzu ya faɗa, ya ce ko yanzu yana son sarautarsa in ya tafi kotu, amma ba shi so, ya riga ya abin da zai wa Kanawa na abin alfahari.
Ai shi ne na gaya Makaho ne aka ce ga ido ya ce wari yake, ya san ba zai yi ba.
Ba a taɓa manta da shi a tarihin siyasa a tarihin Kano ba.
Al'ummar Kano yadda ta yi tururuwa kan wayannan sarakuna. Tun da kike a duniya, shi ga yadda na bada labarin an kai shi da kyar da kashe-kashe da kone-kone. Amma ki duba yadda aka kai su Aminu Ado Bayero tun da muka kaddamar da shi a Coronation House, a Government House. Tun daga nan, daga yamma aka fita wurin ƙarfe 5 da wani abu, amma har dare a ƙasa matasa suna bi. Suna bi ana ta mai addu'a har dare, kowa ya gani a duniyar nan. Salamatu, haka aka shigar da shi gidan sarki. Salamatu, bayan wannan duk ran da aka ce an cire Aminu, ran da aka ce an cire wane ne, Sunusi, ba wanda ya bi shi, amma dubi ƙofar gidan Aminu Ado yanda ya zama. Salamatu, gidan ba layin gaba ɗaya, unguwar gaba ɗaya ta cika da al'umma. Gwamna ya tura mu, ya aike mu ma mu je mu yi wata magana, amma sai dawowa muka yi, ba hanya, mutum ya kai miliyan 1 ana ta mai murna. Ke idan ba a san su wannan ba rikici da ba tiya ga za a ta jefa ba da harba harba unguwa, amma waye asara, murna ake an naɗa su. Amma shi sarkin da aka tura tun daga nan har zuwa airport ba wanda ya bi shi, sai abokansa 'yan boko.
Amma tariyar gwamna fa isamun guda daga El Rufa'i daga Kaduna. Kwankwaso.